Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 102. Har da ce min ita ma farkon cikin nan haka ta dinga yi, sai da ya shiga wata 3 sannan. Ni dai ban kula ta ba. A sauran ɓangarori kam kowa ya tashi da shirinsa a yau ɗin. Baba Prof, Hajiya Ƙarama, Mash da muƙarrabansa, sai su Fahad masu shagalin suna. Hajiya Mamma dai yau babu kanta, don Mash dai bai ɗora ta ba a daren nan aka kai ta asibiti, sai su ne suka yi mata ɗorin. Tsabar fitina kuma ta ce a sallame ta za ta je gida ta yi jinya. Ba su ƙi hakan ba suka sallamo ta. Wajen ƙarfe 10 direban ta da Maman Malika za ta yi mata rakiya suka dawo. Zuwa lokacin, gida ya fara ɗaukar harama, don masu tsara decoration a cikin gadin har sun fara aikinsu. Daidai lokacin da su Hajiya Mamma ke dawowa, Hajiya Ƙarama ce daga can ta ɗakin da gen ɗin gidan yake, da wani matashin saurayi da ke aiki a gidan Baba Prof, matsayin mai shara da goge-goge. Wani ɗan akwati mai kyau ta buɗe tare da nuna masa cikin akwatin. Ƙaramar kwalba ce ɗauke da ruwan allura sai syringe a gefenta. Fuskar ta ƙawace da murmushi ta ce, "Ka ga wannan allurar? Ita za ka je ka masa yanzun da gaggawa kafin giyar ta sake sa. Ka tabbatar a kan jijiya ka masa ita. Kada ka yi min wasa da abun nan, idan ba haka ba kai ma ka san me zan iya yi Labaran. Babu abin da zai faru ma, don har bidiyo ma zan yi miki. Ko kuma na kira ki ta WhatsApp bidiyo call don ki tabbatar. Hakan ma idan ka yi babu laifi. Zan fi yin farin ciki ma." Ta yi maganar tana ba shi akwatin. Da hannu biyu ya amsa ya saka aljihu, sai kuma ya gyara hiramin kansa da kyau ya fice. Sai da ya fita da fin mintuna 10 sannan ita ma ta fice ranta fes. Tana komawa ɗaki Marshal ta kira akan kar fa su yi wasa, don ƙarfe 4 za a fara taron. Ya kamata a ce zuwa ƙarfe 2 sun gama da batun DJ ɗin da aka ɗauko su su maye gurbinsa, yaran su iso da kayan kiɗan. Ya tabbatar mata komai sun gama tsarawa. Nan ma ta yanke wayar tana murmushi. Cike da nishaɗi ta shirya ta fita salon, don yau so take ta fito a hajiyarta. A ɓangaren Baba Prof kam, sai kusan 11 ya tashi saboda giyar da ya sha. Zuwa lokacin yaron Hajiya Ƙarama har ya zabga masa allura, ya ma bar gidan don ya gama nashi aikin kuma. Sai dai da yake ba take za ta fara aiki ba bai ji komai a jikinsa ba lokacin. Wanka ya yi sallar asuba da ta suɓuce masa. Bayan ya idar breakfast ya fara zaman yi, sannan ya koma bedroom ɗinsa ya yi zaman yin waya da yaransa a kan su kasance duk cikin shiri, don shi ana yin azahar zai wuce mansion. Su ma sun tabbatar masa da komai done, lokaci kawai suke jira. Amintaccen guard ɗinsa ya kira ya dinga kwasar kayayyakin da ya yi packaging a daren jiya yana kaiwa mota. Sai da ya gama lode su tsaf sannan ya faɗa masa inda zai kai masa su. Guard ɗin na wucewa ya yi kiran ma'aikatan gidan. Albashi ya ba su tare da sanar musu zai yi tafiya, amma sai nan da gobe ko jibi. Su ci gaba da kulawa da gida kamar yadda suka saba. Sun amsa masa da girmamawa tare da addu'o'in dawowa lafiya. Sannan ya sallame su. Ismail na komawa kicin ya tura wa Mash da Uncle Abdullahi dukkan bayanin. Shi ma ya fara shirya inasa-inasa, don yau ne aikinsa zai ƙare a gidan, zai ma riga Baba Prof fita. Har ƙarƙashin zuciyarsa kewarta yake ji, amma girman kai ba zai bar sa zuwa ya neme ta ba. Sosai ya ji zafin damunsa da ta yi jiya a kan Hajiya Mamma. Har ma tana faɗa masa wai sharri aka yi mata bayan ga komai a bayyane gaban kowa aka yi. Shi ya tsani a yi ta ma abu kwana-kwana bayan kuma an san gaskiya ce a bayyane. Gefe kuma dama zuciyar 'yan mazan a tunkushe take, don ya gama samun dukkan bayanai ta kowanne ɓangare game da shirin Baba Prof da Hajiya Ƙarama tun a daren jiya. Hasali ma bayan barowarsa karya Hajiya Mamma, yana shiga sashinsa aka kira wayarsa. Dukkan shirin Baba Prof aka sanar masa.
Don haka hankalinsa ya tashi ya kai zaune cikin kujera. Shi ne ita kuma Samra ta zo ta dame su da wani batun Hajiya Mamma can. Yau kuma da safe aka ba shi dukkan bayanan Hajiya ƙarama ita ma. Hatta da allurar da ta bayar aka ma Baba Prof ya sani. Shi kuma a yanda yake jin zafin Baba Prof ɗin bai ga dalilin da zai sa ya hana a yi masa allurar ba. Ai Hajiya ƙarama ce daidai da shi. Su ci kansu su sha baƙin ruwa. Makashin maza ai dama maza ne ke kashe sa. A ɓangarensa shi ma ya gama dukkan shiri da tim ɗinsa da kuma su Uncle Abdullahi. Matsayin jami'in tsaro. Bai so wannan taron sunan zai kasance a haka ba. Amma babu yanda zai yi, dole sai an kai ga hakan don ya gaji shi kansa. Ya fi buƙatar komai ya fito ya kwashi iyalansa su bar ƙasar nan su je su huta ma ransu. Ko matarsa ta yi rainon cikin nan cikin salama. Ummi ta huta daga gwagwarmayar da ta sha. Jin ba zai iya daurewa ba kasancewar ya san a irin wannan lokacin tana a halin ciwo, ya sa ya nufi ɗakin nata. Sai dai ya samu wayan babu ita, amma dukkan alamu sun nuna a nan ɗin ta kwana. Ransa ne ya ƙara ɓaci da tunanin ina ta tafi kuma. Don har bathroom ɗin da ya duba amma babu ita. Ƙasa ya sauko ɗakin su Ummi nan ma babu ita. Sai ma Fa ne kawai ke barci Ummi na bathroom alamar wanka take. Don ya ji motsin ruwa. Har zai nufi kicin sai kuma ya fasa. Wayar Falak ya kira a dake ya ce ta turo masa Samra ɗin. Ita ko sai ta ji tsoro ta ce masa ai tana barci ne tun ɗazu. Ɓoyayyen numfashi ya sauke da yanke wayar kawai. Don dama wayo ya yi mata don ya tabbatar Samra na wajenta. Daga haka ya sake haurawa saman a ransa yana raya sai ya hukunta ta tunda har ta tafi inda bai aika ta ba ta kwana. Bayan ga ɗakin ta ga nashi. Ba ta san dama ya ji haushin rufe masa ƙofa da ta yi jiya ba. Sam ba ya son raini, don shi abin da kawai ya ɗauki rufe ƙofar nan raini ne. Bai ƙara bi ta kanta ba ya ma shirya ya fita a gidan shi da Hayatu. Kamar yadda zazzaɓin ya saba sakina gabanin azahar yau ma hakan ne. Komawa na yi ɗakina na sake gyara jikina don sunan kamar wasa yana ta tara mutane. Dangin Mama Balki sun zo suna sashinsu, haka ma na baban su Hayatu da na mamansa. Saboda ma haka Anty Falak ta koma can babu wanda aka bari ya shigo nan sashin Yaya Awwab ɗin. Ni kaina kwalliyar tawa sai na ga ta burge ni. Don haka na tsaya ina kallon kaina a miro har da yin hoto. Key na saka ma ɗakinsa da nawa. Sannan na sauko downstairs na ɗan ji shock ɗin samun sa zaune a falon ƙasan, shi da Ummi da likitan ta da Fa. Amma sai murmushin da Ummi ta yi min da miƙo min hannu alamar na je gare ta, ya sa ni sauke ajiyar zuciya. Yanda ya mun kallo ɗaya ya ɗauke kansa ni ma kallo ɗayan na masa na basar. Fa na fara gaidawa da girmamawa sannan Ummi da ke riƙe da hannuna tana yaba kwalliyata. Ba tare da na kalle sa ba shi ma na ce masa ina yini. Sannan na gaida Dakta ɗin shi ma. A haka Fahad ya shigo ya same mu. Likitan na ci gaba da mana bayanin illar da aka so yi ma Ummi da allurar da aka dinga mata na birkita mata brain. Ya ba ta shawarar ƙoƙarin fidda abin da duk ke ranta ko da ta hanyar faɗa ma wani ne. Hakan zai sa nauyin da zuciyarta ta yi ya ragu, har ita brain ɗin ta samu rangwame. Haka dai ya dinga bayani dalla-dalla na matakan da za a ci gaba da bi domin tabbatuwar ingancin lafiyar Ummi ɗin. Tamkar an jeho Mama Balki sai ga ta ta shigo tana kuka. Mu duka duk miƙewa muka yi a razane. Ummi ta shiga tambayar ta abin da ke faruwa. Da ƙyar cikin shaƙewar muryar kuka ta ce, "An ɗauke takwaran Alhaji ƙarami. An tare kuma 'yan Kano da aka je ɗaukowa airport kafin su ƙa." Kiran wayar Mash da aka yi ne ya katse sa. Uncle Abdullahi ya gani ɓaro-ɓaro. Ɗagawa ya yi, kasancewar akwai Bluetooth a kunnensa. Sauraron sa kawai yake. Daga can a rikice Uncle Abdullahi yake magana. "Awwab tabbas akwai matsala don sun canza wasan daga yadda ka sani.
Sai dai ban san daga cikinsu ta ɓangaren wa aka samu canjin ba. Komai Mash ƙin cewa ya yi, sai yanke wayar da ya yi kawai. Ya wani fincike Bluetooth ɗin kunnensa ya yi wurgi da shi. Gaba ɗaya kamanninsa sun canza, jijiyoyin kansa sun mimmiƙe. Daidai nan Hayatu shi ma ya shigo a birkice yana tambayar Mama ina Falak. Sake rikicewa muka yi don ita kanta Mama ma sai yanzu hankalinta ya kai. Cikin wani sabon tashin hankalin ta ce, ba kuna tare ba? Tun kiran da kai mata ai ta fito mafari kenan ma ta ajiye yaron. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi ban kira Falak ba ne. Tun yaushe kenan aka yi kiran? Yau na shige su ne Bilkisu, wayar ta fana hannuna mun gama magana da Hafiz. Kiran ka ya shigo na miƙa mata na tashi. Bai fi minti ɗaya ba ta same ni da yaro a hannu ta ce kana kiranta shi ne ta bani shi. Ni kuma na miƙa ma Zaituna, kwata-kwata bai fi mintuna 30 ba yanzu. Hafiz to shi yana ina? Na faɗa cikin kiɗima ni ma, don sai yanzu hankalina ya kai kansa. Kuka na fashe masa da faɗin, na shiga uku Anty Falak, Hafiz da Baby kenan duk aka tattare. Dama sun faɗa, ashe sakacin da suka ambata sun yi na ƙin bibiyar zuri'ar babanmu? Suna wani sabon shirin. Shin menene mahaifinmu ya aikata haka mai zafi gare su shi da Abi? Me suka aikata musu in? Na kasa ƙarasawa saboda wani irin kuka da ya taho min ga jiri na neman kwasata. Rawa jikin Ummi ya fara yi ita ma. Da ƙyar ta iya ɗaura hannunta a kan kafaɗar Samra da ke wani irin kuka mai cin zuciya. Lips ɗinta na karkarwa ta ce, Samra mahaifinku? Yes Ummi, sun faɗa sun yi sakaci da ba su bibiyi zuri'ar jirgin mota ba kamar yadda suka bibiyi ta Abi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina nufin ke ma jinin Abdulwahab ce? Ɗagowa ne na kalle ta cikin kuka na ce, Ummi, da ni da Hafiz da Yaya Musaddiq da Yaya Awwab ya kai ƙasar China karatu duk shi ya haife mu. Mu 'yan uwan Anty Falak ne na jini. Sake rikicewa Ummi ta ta juya ta kalli Mama Balki. Dama ba ke ce kika haifi Hafiz ba? Kai ta jinjina mata alamar tabbatarwa. Tana hawaye ta ce, ɗayar matar Abdulwahab ce ta haife su. Mu ma ba mu san haka ba sai da Alhaji Ƙarami ya auro Samra. Nan fa ta shiga ba ta labarin dalilin haɗuwata da Yaya Awwab har zuwa aurenmu. Ai gani muka yi kawai Ummi ta tafi za ta zube ƙasa. Da sauri duk muka yi kanta. Allah dai ya ba mu fa sa'a ya rungume ta a jikinsa. Wani irin kuka ta fashe da shi mai ban tausayi da cin rai, sai kuma ta tura fa ta miƙe. Wayar Yaya Awwab ta ɗauka. Babu wanda ya san me take yi ta shiga danne-danne, sai kuma ta kai kunne. Ɗan jim tai har wayar ta shiga aka ɗaga. Ba ta yi ko sallama ba a kausashe ta ce, Kai tsinannen matsiyaci maci amana butulu. Da ni kake takun saƙarka saboda ni ce jinin Ibrahim. Idan har kai ɗin ɗan halak ne ka zo mu yi gaba da gaba a yau ba kai kidnapping wanda ba su da alaƙa da kai ba. Don haka in har ka cika kai Adamu namiji ne ba mata maza ba. Ɗan halak ne ba ɗan shege ba, ka zo ka same ni. Ƙit ta yanke kiran tana mai wurgar da wayar. Kamar an saita kuwa Mash ya caɓe ta cikin hannunsa. Wayar shi ma ya kai kunninsa yana wani makirin murmushi da ke nuna tsantsar ɓacin ransa da fusata. Cikin tashi kakkausar muryar shi ma ya furta, Na san ka ji me ta ce, don haka ni Muhammad Awwab El Ma'az zan maimaita maka yanzu. In dai kai ɗin ba matsoraci ba ne shashasha lusari mai ɓuya a bayan mace, kuma cikakken namiji ne ba mata mazan ba, ka zo ka same ta a cikin mansion. Idan ba haka ba ni zan biyo ka har inda kake. Idan kuma hakan ta faru wallahi wallahi sai ka yi da na sanin kasancewata a cikin zuri'arka tsohon banza. Babu wanda jikinsa baya rawa yanzu kam a falon. Don kaf ɗinmu ba yara ba ne, mun kuma fahimci waye wannan da ake wayar da shi. Ko kallon inda wani yake Mash bai yi ba ya fice abinsa. Hayatu da Fahad suka take masa baya.
Sai ni ma kawai na bi su, don ba zan iya kallon yadda jikin Fa ke wani irin karkarwa ba. Ganin sun tunkari motoci ni ma sai kawai na bi su. Yau kam da kansa ya buɗe mazaunin direba ya shiga. Don haka na buɗe side ɗin gefensa ni ma zan shiga, kawai muka ga an wangale gate. Abin mamaki motocin Baba Prof ɗin ne ke shigowa. Duk tsayawa muka yi har suka kammala shigowar aka maida gate aka rufe. Kawai sai 'yan iska masu zubin shaiɗanu na dirgowa a motocin riƙe da mugayen bindigu tamkar sojoji sun tafi yaƙi. Har ga Allah na tsorata, na kuma sake tabbatar da mutumin nan baƙin shaiɗani ne. Sai da 'yan barandar tasa suka gama zagaye mu tsaf sannan shi ya fito. Sanye yake cikin manyan kaya har da hula kamar wani tsohon kirki. Ya kawo baƙin gilashi ya toshe idanuwansa. Wani shegen tsayuwar 'yan iska ya yi kafin ɗaya daga cikin yaran su kawo masa kujera tsakiyar compound ɗin, alamar zama. Hannu ya ɗaga musu yana masu nuni da mu ya wuce ainihin ƙofar babban sashin cike da takun ƙasaita. Daidai nan aka fara fito da mutane daga kowanne sashe na gidan ana mai da su sashen masu aiki mazansu da matansu. Ashe tuni ma yaransa sun gama zagaye mu da sunan masu decoration ba tare da an farga ba. Sai dai ashe ni ce mai tunanin ba a fargan ba, shi gogon yana sane da duk motsinsu tun da suka fara aikin. Sai dai ya bar su a ƙarƙashin nasa shirin shi ma. Ganin ya nufi ƙofar falon shi ma a fusace muka take masa baya ni da Hayatu da Fahad. Zaune muka same shi ya yi zaman ƙasaita, yayin da 'yan iskansa suka zagaye Mash. Mu ma muna shiga suka zagaye mu, su Azizat da ke falon duk sun rikice suna kallon kakan nasu a firgice. Fito da duk wanda ke sashin ya sa a yi, kusan su Ummi su ne ƙarshen fiddowa. Sai Hajiya ƙarama da ta yi sumar tsaye, don ta fahimci shirin wannan makirin tsohon ya danna nata kenan. Sai dai ko ba komai ta ribantu ita ma ai, sannan tana da tata nasarar. Ƙananun kukan da su Arwa ke yi a wajen ya sa 'yan iskan daka tsawa tare da yin harbi. Sake rikicewa falon ya yi, sai da ƙyar suka lafa. Ta gefen ido na kalla Mash da aka fi zagayewa da bindigun, amma babu ko ɗar a tattare da shi. Sai ma tsayuwar ƙasaita da ya yi, bayansa jingine da bangon falon ya harɗe ƙafafuwansa waje guda. Hannayensa duka biyu cikin aljihun wandonsa. Gefensa Fahad ne, shi ma dai an zagaye san kamar yadda shi ma aka yi masa. Sai Hayatu da ni ma da aka yi ma ƙawanya tun a farkon shigowarmu. Daga can ma Ummi sun zagaye ta, haka ma Hajiya ƙarama. Hajiya Mamma da ita ce ƙarshen fiddowa kasancewar tana ɗaki kwance tana jinyar hannunta. Suna isowa wajen ihu ta fasa da faɗin, "Mun shiga uku Baba." Gilashin idanuwansa ya cire yana mai bin ta da kallo. Bakin baya iya shiru, cikin rawar leɓɓa ta sake faɗin, "Baba, wai me ke faruwa ne haka? Wane kalar bala'i ne wannan kuma ni Nafisatu Adams? 'Yan fashi da ranar Allah, ni wallahi duk na ma rikice, ko kidnapping ɗinmu aka yi? Ko kuma ya yi kidnapping kansa ba?" Muryar Ummi ta ratsa kunnen kowa a wajen a bazata. Duk kallonta aka yi, don dariyarta take hankali kwance, idonta a kan Baba Prof. Da mamaki Hajiya Mamma ta ce, "Ummu Hidaya, ban gane ba. Baba ne fa, ta ya zai yi kidnapping kansa kuma? Kina ganin mutane sun zagaye mu da bindigu kamar babu hukuma a ƙasar?" Haɗa fuska Ummi ta yi da watsa ma Hajiya Mamma ɗin wani kallo. Kamar yadda kika gani mana Nafisa, ai uban naku lusari ne ba jarumi ba ne. Sannan mata maza ne ba namijin gaske ba ne. Don namijin gaske a filin daga baya riƙe garkuwa. Amma shi har da 'yan baranda ya zo. Adamu kenan. A tunaninka zuwa da waɗannan wawayen da ke hura hanci da bindigu a hannu zai sa ka amsa sunan namiji a gabana? Ai ka zo kai kaɗanka ne zan maka kallon ɗan rakiyar mazan ma.
Ka manta na faɗa maka, na faɗa maka, in dai ni jinin Ibrahim ce da izinin Ubangiji sai ka ƙare rayuwarka a ƙarƙashin ƙafafuwana, kamar yadda tun farko kake a.
Assalamu alaikum. Albishir a gare ku, kwastomomi na mazauna Saudiyya. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa a cikin wannan wata na Safar, wanda ya daidai da watan Agus da muke ciki, Hajiya Mira za ta kasance a cikin garin Saudiyya da tarin kayayyakinta kamar haka. Muna da ingantaccen maganin sanyi, maganin gyaran nono, maganin hips, sannan akwai mallakoki kala-kala. Muna da ingantaccen maganin rage tumbi da kuma maganin rage ƙiba. Muna da mayuka da sabulai na gyaran fata wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka su gyara maka skin ɗinka. Sannan a ɓangaren mallakoki, zan zo muku da tarin mallakokin nan da na saba tallata muku. Shi'umar humra, hatsabibin ruwa, raƙumi da akala, hatsabibiyar jigida da sauran tarin mallakokin da ba za su faɗi a nan ba. Idan kin san a garin Saudiyya kike, kina kuma da buƙatar kayan Hajiya Mira domin ke ma ki gyara jikinki, to Hajiya Mira za ta shigo cikin garin Saudiyya domin ganawa da kwastomominta. Ga mutanen Saudiyya da suke buƙatar kayayyakina ko kuma neman ƙarin bayani, za su iya tuntuɓar nambata kamar haka. Don Allah idan kin san ba a garin Saudiyya kike ba, kada ki ɗauki wannan nambar. 070 63 61 42 40, wato 070 63 61 42 40, wato 070 63 61 42 40.